Bismillahir Rahmanir Rahim. Hatsabibin tsibiri, kashi na 14. Ɗage masa gira ta cikin jifarsa da shu'umin murmushi, sai kuma ta bayyana zaune gefensa. Ƙafa ya sa ya hankaɗa ta sakamakon tuno mafarkin da ya jiya. Tamkar a irin haka abin ya soma kafin ta rikide masa zuwa siffar Nera. Ya haƙe mata ba ɗigon imani. Ƙirjinsa ne ya harba tuno baya. A mugun fusace miƙe nuna ta da yatsa cikin amo mai amsa kowa ya ce, "Kina taɓa ni na rantse sai na kashe ki. Ka taɓa ganin inda aljani ya mutu? Za a fara a kanki, azzalumar banza kawai mara addini." Ya kai ƙarshen maganar cikin buɗe murya bai ko tunanin mami za ta iya jiyo shi. Kai ka koya min zaluncin fa, ya kai Yarima Aliyu Sadauki, takwarar mafarin Mungaye Malam Aliyu Malle, kuma takwarar baffa mahaifiyar shi, Fulanin Sarki Abdulhakim. Ya ishe ni haka nan, ya ke banziya. To na yi shiru, amma in ka manta, zauna in tuna maka. Zaluncin da ka aikata wanda ya janyo ni bibiyar farin cikinka. Kafin ya yunƙurin magana ta tura shi zaune ta hanyar hura masa iskar bakinta. Ya limshe ido ya buɗe cikin jin mutuwar jiki. Ta nuna bango da yatsa sai ga gidansa na dajin tekun Kabobo ya bayyana. Ya ware idanu ta gyaɗa masa kai cikin cewa, "Ka tuna zaluncin da kai a wannan gidan?" Bai amsa ba illa kallon gidan da yake cikin wani yanayi mai wuyar fassaruwa. Na yi alƙawarin sai ka ambata wa masarauta aika-aikar da kai da bakinka a gaban dubban jama'a, kuma a yau ɗin nan saboda aikina na dab da zuwa ƙarshe. Limshe ido ya yarda lamarin ya kasance ya soma dawo masa a idanu tiryan-tiryan. Kafin kwabo ya ji tamkar gashi a bakin tekun Kabobo da mafarin lamarin ya soma. Wani izayar ruwa ya ja shi zuwa wani igiyar ruwa ya ja shi zuwa cikin tekun. Duk yadda ya so kubcewa haka ya kasa, sai ya hango Nira a tsakiyar tekun na ɗago masa hannu. Ya zabura da ƙarfi, mami ta zabga salati sai ya kalle ta a razane. Idanunsa sun canza kala zuwa jajir. Ci gaba da karanto addu'a ta tana tofa masa. Ya rantse ido yana jiyo amsa kuwar ihunta. Da hanzari ya toshe kunnuwansa, mami ta sake zabga salati. Muryar tana rawa take cewa, "Kada ka yi ma haka babana, in dai akan aurenku da Munira ce kake son haukacewa wallahi na amince. Allah ya tsare afkuwar abin da nake tsoro. Ya ba ku zaman lafiya da zuri'a masu albarka." Komawa kwance yana jiyo dariyarta a dab da kunnensa, kana daga bisani ta ce, "Na taya ka yaƙin samun cikar burinka na auren masoyiyarka. Sauran samuwar nawa wanda yake nakasu ne ga ci gabanka, domin birnin Mungaye ba za su amshi azzalumi matsayin jagorarsu ba. Na tafi, kada mamanka ta ƙarasa ƙona ni da fatar da gatan addininku wanda kake da sani a kansa, amma na haka ya kasa amfanar ka." Yana jin iskar tafiyarta ya juyo ya tsira wa mami ido, sai a lokacin ya ga ashe har da Abba da Nira a ɗakin ma, bai lura ba sai yanzu. Rintse ido ya tare da tura hannayensa a cikin sumarsa. Jan hannun mami mai martaba ya suka fice ba tare da Sadauki ya sani ba, saboda ya amince wa kansa Sadauki na tare da shafar jinnu. Yaya Rima kallon ta ta sakar masa murmushi tare da matsowar ta zauna a hannun kujerar da yake kwance. Ta soma bashi labarin abin da ya faru cikin natsuwa. Ina fitowa daga falon mami, na hango za ka shigo sai na ɓoye. Sai da ka shige sai na samu kaina da biyo bayan ka. Na jiyo duk yadda kuka yi da mami, shine na biyo bayan ka domin sake samun tabbacin kalamanka na cewa ni ɗin sirrinka ce. Sai na samu kana ta magana kai kaɗai. Sam na kasa fahimtar abin da kake faɗa. Ga dai shi da yaren da na sani ne kake magana, amma harshenta yana sarƙewa ta yadda maganar bai fitar da za a fahimta. Ganin kamar baka hayyacinka ne shine na kira mami. Tana zuwa ta soma tofa maka addu'a, ganin abin na son fin ƙarfinta sai ta kira Abba. Inda yana shigowa ka dawo hayyacinka, lamarin kamar shafar jinnu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ambata cikin rashin yana mai jin harbawar halittarsa da ƙarfi wanda ya haddasa masa zabura tare da kai hannu gabansa cikin dabara. Gudun kada Nira ta gani, sai dai ita sam bata lura da canjinsa ba ma. Sai ma tambaya da ta jefo masa. Yaya Rima, wasu kalan mafarkai kake yi? Inda hali ka sanar da ni irin yadda wanda kai jiya, tunda na zama sirrinka kuma zan ci gaba da kasancewa sirrinka har abada. Kallonta yake yi cikin jin wani kalar sha'awa na taso masa na daban da yadda ya saba shiga. Sam bai fahimtar zantukan da take yi. Jin bai amsa ba sai ta kalle sa. Miƙewa tsaye ta jikinta na rawa. Dan a take ta tuno mafarkinta na jiya mai wuyar sha'ani. Ware idanu ta a kansa tare da tsirawa inda hannayensa suke ido. Ya cire hannun cikin dabara suka tsirawa juna ido babu ƙiftawa. A take Nira ta gano halin da yake ciki wanda a irinsa ta gan shi a barcinta na daren jiya. Sai dai tuno abin da ya faru tsakaninsu ya sa ta nemi barin wurin, sai dai ta makaro. Dan a zafafe ya damƙi damtsen hannunta ya jefa ta a ƙirjinsa ya matse.
Yana sauke numfashi da sauri da sauri tare da jin harbawa halittarsa cikin salon da bai taɓa samun kansa ciki ba. Sai ya samu kansa da ware ƙafafunsa ya matse ƙugunta gam, halittarsa na dukan mazaunanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na mutu mami na, dan Allah ya yi maka rufa min asiri. Abin da Nira ta iya furtawa kenan cikin ƙaramar murya saboda tana gudun kada ta ihu su Abba su dawo su gansu a haka. Sadauki ya kunyata, lamarin da zai iya kawo nakasu ga samun damar mallakar junansu a matsayin ma'aurata, tare da hawa karagar mulkin birnin Mungaye. Jikinta ne ya soma rawa cikin jin shiga matakin da bata san ta inda ya afku ba, wato filin da take cikawa su Laila bakin bata cikin mata masu motsawar sha'awa. Duk in suka nutsu cikin hirarsu na yamma, inda za su yi ta tsokanar ta da cewa bata cika mace ba, shi ya sanya. Juya da Sadauki ya zuwa ƙasan shi cikin fita hayyaci ya sa ta dawo ɗan tunanin da ta afka, sai dai ta makaro wurin ƙwatar kanta, domin ya saka mata ƙarfi yana kai mata sumbata a zafafe a duk inda bakinsa ya sauka. Kisan ɗinta ya ci gaba da yi, bai da niyyar tsakaitawa zuwa can ya koma saitin ma'adanar zuciyarta yana sauraron bugawar da take yi, sai ya hau sauke ma nonuwanta sumbatar da ya gigita mata ragowar tunaninsa, kuma duk yadda take son ƙwalla ihu don a kawo mata ɗauki, bakinta ya kulle ko magana ta kasa. Sai kai mashi duka take cikin rashin kuzari tana fusgar numfashi kamar mai asmar da attack ya kama. Sadauki bai san tana yi ba, iya gajiya ne da ta yi saboda ƙarfinta ya ƙarasa ƙarewa. Sai kawai ta koma laƙwas, hawaye na yi mata zarya akan kumatu. Wani sumba da ya sauke mata a cikin kunne sai da ta saki ƙaramar ƙara, jikinta ya sake ɗaukar mazari. Domin hakan bai taɓa faruwa da ita ba, musamman jin filin na ban mamaki. Sai dai zuciyarta ta ƙi aminta ta rinjayi gangar jikinta, balle ta biye masa lamarin da zai kai ta da afkawa aikin da na sani gami da tarin zunubi. Ganin in ta sake Sadauki na iya yaga mata martaba don a fili burinsa kenan, sai ta soma ambatar addu'a kuɓuta daga masifa a fili domin samun ɗaukin mai ba da taimako ba tare da gajiya ba, wato la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tana kammala ambata Sadauki ya tsaya cak da abin da yake yi tare da zare hannunsa da ke cikin rigarta, inda ke matsar na shanunta wanda ko bara babu, dan ta tsani sakawa takan ce yana takura mata, ta riƙa jin suna yi mata zafi. Numfashi yake saukewa yayin da Nira ta samu damar fashewa da kuka cikin kulle bakinta. Har zuwa lokacin ba ta fatar abin da za ta yi ya janyo hankalin su mami har su zo su yi mugun gani. Sun samu mintoci kusan 10 a haka, sannan ya sauka daga kanta ya koma saman rock ya zauna. Ya daga kansa sama, wasu hawaye masu zugi na sulalo masa don iya abin kunya yau ya aikata shi. Ya rasa da wacce ma kalma zai yi amfani wurin fahimtar da ita cewa ba halinsa ba ne. Hasali ma bai taɓa jin sha'awar kwanciya da matan da ya aura a baya ba. Wannan dalilin na ɗaya daga cikin abin da ya sa ke sakin su gudun kada ya shiga haƙƙinsu ko su gano su fallasa shi a cikin masarauta da wajenta. Ko da yake ta san cewa ina da mugun sha'awa da ke sanya min ciwon mara, na san za ta fahimce ni. Ya ambata cikin zancen zuci yana mai jin istighfari na zunubin da ya aikata. Jin ta ƙi daina kukan ne wanda ke fita a hankali mai ɗaga hankalin mai saurare. Sai ta maza ya fuskance ta amma ya kasa kallon cikin idanunta. Ya haɗe hannayensa alamun ban haƙuri, amma kafin ya furta kalma, ta yi ta sauka ta durƙushe a gabansa, murya tana rawa take cewa, "Yaya Rima, kada ka yi min haka. Wallahi na fahimce kana cikin hatsarin rayuwa. Dan Allah ka amince in sanar da su mami halin yawan buƙatuwar da kake ciki, ko za a samu mafita. Domin wallahi da lauje cikin naɗi a lamarin nan. Ko dai kana da aljanu masu jefa ka cikin yanayin ko kuma sharrin magauta da suke son ganin bayan ka. Hawa mulkin Mungaye ya gagare ka." Tsuru yana sauraron ta bai da niyyar furta kalma. Please yayana, ka amince a samo bakin zaren ta hanyar sanar da su mami. Girgiza kai yayi alamun a'a. Yaya, ka tuna wannan fa shine karo na biyu da haka ya taɓa haɗa min. Duk da wannan ya fi ƙazanta akan na farkon. Dan shi ban jin zaka tuno ba, saboda ka fice hayyacinka sakamakon ciwon mara da ke shirin yin sanadin ruhinka, wanda ya kai ka ga rungume ne cikin neman agaji. Lamarin da ya kai sai da na yi maka allura sannan ka samu bacci. Bude ido yana son tuno sadda ya aikata abin kunyar amma ya kasa tunowa. Sai dai masifar ciwon marar da ya san ya taɓa ritsa shi a gabanta, sadda ya kai mu asibitin ziyara kamar yadda ya saba. Lokaci zuwa lokaci yana leƙa asibitoci domin bawa marasa ƙarfi tallafin kuɗi. To a wannan ziyarar ne ciwon mararsa ya motsa, kuma a sanadin haka ya sa Nira damuwa da lamarinsa har ta zama likitarsa. Shin idan mahaifanmu ba su sani ba, wa kake tunanin zai sani yaya? Ta katse masa tunani da ya faɗa. Muna yin aure zai zamo tarihi. Ya ambata cikin rintse ido yana mai jin tamkar ƙasa ya tsage ya nutse don kunyar abin da ya afku tsakaninsu. Ya kasa barinsa su haɗa ido. Kana ganin hakan shine mafita? Da kai ya amsa mata.
Yaya, ka tuna fa labarin da ka bani na cewa ba ka iya sauke haƙƙin matanka, sannan sha'awa na kusan kashe ka, sai ka sha tablet ko gishiri ko lemun tsami kake samun sauƙi. Shin a haka za mu yi aure ina kallon ka cikin lalura? Dan na tabbata ni ma ba iya sauke haƙƙin auren za ka iya yi min ba. Ta ambata da dukkan gaskiyarta. Kallonta yake cike da mamakin furucinta ba tare da jin kunya ba. Amma tunawa da sanin ita ɗin mai faɗar gaskiya ce ko mun ɗacinta, sai mamakin sai koma gefe. Ita ma ganin kallon da yake yi mata sai ta ji kunya ya ziyarce ta. Murmushin yaƙe yayi, kana ya ce, "Don Allah Dr. Munira, ki riƙe min sirrina. Ba na son kowa ya ji wannan maganar. Sannan ina zargin ke ce uwar ‘'ya'yana, shi ya sanya sha'awar ke taso min mai zafi a duk sanda muka kaɗaice. Don haka aurenki shine zai bani damar sama wa su mami sanyin idaniyarsu, kamar yadda kika ambata min a Mungaye Garden." Yaya Yarima kenan, amma ka san kana da damuwa bayan wannan, saboda na ga wani baƙin inuwa na shafar gashin kanka, wanda hakan na nuni da shiga wannan halin da kake yi sanya ka ake yi. Ko dai ana son ɓata dangantakar mu ko muzanta ka a idanun mahaifinmu da na al'umma, yarda zamowa sarkin Mungaye ya gagare ka. Dubi da yadda kowa ke ambatar ka da sarkin gobe, da haka mu samo mafita tun kafin mu ziyarci zaman fada anjima. Da sauri ya ɗago ya tsira mata ido, wanda ita ma shi take kallo. Zuwa can suka sauke numfashi a tare. Ya miƙe ba tare da ya sake furta kalma ba, ya fice yana mai jin tsakin da ake ta ɗan ja a cikin kunnensa na sake ƙaruwa kan dole ya rufe kunnuwansa, amma duk da haka bai daina jiyo tsakin ba. Iska ya kai wa duka sai ya ji an ƙyalƙyale dariya tare da tashin ƙaramar guguwa a gefen hagunsa dab da zai isa fat ɗinsa. Dole na samu mafita da kaina ba tare da na jefa rayuwarki cikin garari ba, Munira. Tafiya yankin tekun Kabobo ya kama ni don na gyara kuskuren da na aikata bisa son zuciya. Amma shin ta ina zan samu damar ficewa daga masarauta ba tare da samun tangarɗa ba? Ya ambata a daidai sadda ya ɗora ƙafa a dokin ƙofar shiga falonsa. Yana shiga ya zube a saman kujera yana mai furta, "Allah na tuba, ka yafe min. Ko zan samu mafita cikin rufin asiri ba tare da na muzanta ba. In har na cika mai alƙawari, to baka taɓa samun farin ciki ta fannin saduwa da iyalinka. Duk da waccan mara kunyar na neman bani matsala. Waye ke? Hadimar sarki mai alƙawari Gimbiya Juhfa, diyar sarkin aljanun tekun Kabobo. Shin ke ce na ɓatawa dama? A'a. To in haka ne ki ta rayuwata mana, ki bar ni da abin da ke gabana. Ita wacce na yi wa laifin ta ɗauki mataki. Sai na ga ka wulaƙanta a gaban mahaifanka da sauran jama'ar gari. Sannan zan barka, domin alƙawari na ɗauka sai ka ji kunyar da zai yi sanadin jefa jama'a da dama cikin damuwa, ciki kuwa har da mahaifanka. Allahu ya shiga tsakanina da ke. Yana ambatar haka ya sake lafiya a kujera, yana ambatar addu'ar da Nila ta yi ta ambata sadda shaiɗan ya so ribatarsa ya aikata laifin da ke neman tsari da sake aikata. Bai jima da soma ambata ba ya jiyo ta ƙwalla ihu. Windon falon ya tarwatse bisa alamun ta nan ta bi ta fice. Murmushi ya saki tare da buɗe murya ya soma karatun Ƙur'ani cikin ruwan suratul Yasin. Sosai natsuwa ya nashi ruhinsa, sai lokacin yake hasko sakacinsa wurin ambatar sunan Allah tare da yin ƙiyamun laili domin samun ɗauki daga mai ba da taimako ba tare da gazawa ba, Allah subhanahu wata'ala. Nira kam sake tsunduma kogin tunani ce na samo hanyar fahimtar da Sadauki amfanin sanar da magabatansu matsalarsa, musamman ganin baƙin inuwar da ke sauka saman kansa ya alamanta mata da babban magana a ƙasa. Daga wannan tunanin ta dawo na kan abin da ya wakana tsakaninsu. Sai lokacin kunya ya rufe ta, ta kankame jikinta a take, tsoron sake afkuwar irin hakan karo na uku ya ratsa zuciyarta, don tana jiyo ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Ya Rabbi, ka kawo mafita, don wallahi ina son Yarima Sadauki. Ban jin ko martaba na ya keta zan iya haƙura da shi ba. Na rantse tun ban san kaina ba nake son shi. I love you so much, Yaya Rima. Ta ambata rauni take kuwa ta fashe da kukan mai sauti wanda ya janyo hankalin Mami. Ta shigo da tana tambayar ta abin da ke faruwa. "Mami na, Yaya Rima," ta furta cikin shashsheka. "Me ya sanar da ke na damunsa?" "Babu, amma dai na fahimci yana buƙatar kulawar ku sosai a cikin lamarinsa. Musamman ta hanyar ware lokaci ana yi masa addu'o'i tare da sarka domin samun kariya daga sharrin mutum da aljan." Jiki a sanyaye Mami ta zauna a gefenta, ta sauke hannunta saman kafaɗarta, sannan ta ce, "Insha Allah za a maida sadakar da ake yi ranar Juma'a zuwa kullum rana, sannan kuma addu'a muna kan yi mashi babu gajiyawa." "Yauwa mami na, yana godiya. Hakika Munira kina da hangen nesa, kuma na shaida ke ɗin wani sashi ne na jikin babana. Ina farin ciki da zaɓar ki da yi a matsayin mata. Allah ya yi wa lamarin albarka."
Sun koyar da kai Nira ta cike da jin kunya. Mami ta shafa bayan ta cike da kulawa ta ce, Ammin kina son magana da ke, tashi ki je. Zato na kina barci ne na ce mata sai kin tashi. Miƙewa ta sumbaci hannun Mami sannan ta fice a natse tana mai korar damuwa da ke kwance a fuskarta game da lamarin Sadauki. Sai dai wanda ke cikin ranta ya ƙi koruwa, wanda hakan ya taimaka wurin jin zafi a saitin da ma'adanar da zuciyarta take. Cikin haka ta isa sashin cike da waswasin makomar azuminta domin ko tantama babu takare. Da haka tana shiga falon direct toilet ɗin ɗakin ta shige ta tsarkake jikinta sakamakon sauyin da ta ji a jikinta da kuma abin da ta gani a fan ɗinta, wanda ya haddasa mata jin haushin abin da ya gudana tsakaninta da Sadauki. Har ta yanke shawarar nesanta kanta da shi gudun kaidin sheɗan, duk da zuciyarta na adawa da hukuncin nata. Bayan ta shirya cikin shiga alfarma irin na jinin sarauta, sai ta fito zuwa dining ta haɗa black tea ta nufi falon mahaifiyarta ta zauna tana kurɓar. Hankalinta ya natsu cikin lamarin Sadauki, wanda abin ya soma bata tsoro. Ganin ko daidai da sakan zuciyarta ta kasa daina tuno lamarin balle ta samu sukuni. Bisa alamu zan sha wuya akan wannan soyayyar tashi. Ta ambata cikin ranta tana jin wani kalar kewa na kusanto ta. Lamarin da ya taimaka ya sake nutsawa da ita duniyar karatun wasiƙar jaki, wanda har Ami ta fito bata sani ba sai da ta zauna gefenta sannan ta firgigit, abin da ya bawa kofin hannunta faɗuwa ƙasa. Ruwan black tea ɗin ya malale. Tsira mata idanu Ami ta cike da nazarin damuwarta. Afuwan mami na, sam hankali na ya nisan kiwo ne. Na koma ya Fulani, na koma ya Fulani kenan. Ami ta ambata tana sake sauke mata kallon tuhuma. Kulle bakinta tai tana dariya saboda yadda Amin ta zuba mata idanu. Sai ta koma mami ce sak saboda kamanninsu da juna da ya bayyana zahira. Murira na tsama na mi magana. To Ami, ina jin ki, ina sauraron ki. Kafin nan kirawo Duru ta gyara wurin sai ki same ni a falon abbanki. Motsa kai ce alamun amsawa jikinta a sake. Ami ta miƙe ta bar wurin. Limewa cikin kujerar ta yi ba tare da ta kira mai gyara wurin ba. Haka ta kasa samun kuzarin isa falon Abba. Rintse idanu ta da ƙarfi tana hasko wani lamari na rashin samun goyon bayan mahaifanta akan cikar burinta. Sai sabon kasala ya sake rufe ta. A take ta soma tasbihi a cikin ranta domin samun taimakon Allah.